Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin shirye-shirye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Allah ya yi wa Nura Mustapha Waye rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daraktan shirin Izzar So, kamar yadda a yanzu haka muka samu wannan labarin a shafin Instagram ɗin Lawan Ahmad, wato kwam Umar Hashim, domin kuwa shi ne ya fara wallafa rasuwar daraktan shirin Izzar So ɗin, wato kwam Nura Mustapha Waye. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu, kuma ka ji a inda za a yi jana'izarsa da kuma sanadiyyar mutuwarsa. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan muke samun wani labari mara daɗi na cewa Allah ya yi wa daraktan shirin Izzar So rasuwa, Nura Mustapha Waye, kamar yadda Lawan Ahmad ne ya fara wallafa rahoton a shafinsa na Instagram da safen nan, inda ya wallafa hotonsa a ƙasa kuma ya rubuta cewa ga dai wallafar da Lawan Ahmad ɗin ya yi kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya karɓi rayuwar Nura Mustapha Waye, daraktan Izzar So. Za a yi jana'idarsa ƙarfe 11 na safe a gidansa Goron Dutse Firamare, insha Allah. Allah ya yafe masa kurakuransa, amin. Allah ya sa idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Wannan wallafar ita Lawan Ahmad ya fara yi, domin kuwa babu wanda ya fara wallafa labarin mutuwarsa sai Lawan Ahmad ɗin, domin kuwa kasancewa sun fi kusanci da shi, domin kuwa ya kasance darakta a cikin shirin Izzar So. A yanzu haka labarin mutuwarsa ya karaɗe social media, domin kuwa jaruman Kannywood da yawa sun wallafa labarin mutuwar tasa kuma suna alhini da mutuwar tasa, domin kuwa wannan mutuwar ta Nura Mustapha Waye ta girgiza mutane gabaki ɗaya na masana'antar Kannywood, kai ba ma iya na masana'antar Kannywood ba, mutanen duniya gabaki ɗaya sun girgiza da labarin mutuwar Nura Mustapha Waye, duk da dama dai an san dukkan mai rai mamaci ne. A yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Allah ya yafe mai kurakuransa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. A yanzu haka mai sauraro, jaruman Kannywood da yawa suna yaban halinsa, suna cewa mutumin kirki ne, domin kuwa duk wanda ya wallafa labarin mutuwarsa sai ya sa mutumin kirki, domin kuwa ana yabansa. Kuma idan zai ba da daraktan a fim, dole ba zai ba da abin da zai jawo magana a duniya ba, zai kiyaye addini da kuma mutuncin mutane. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai fatanmu shine Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To mai sauraro, mu dai yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.